Assalamu alaikum 'yan uwa. Barkanku da wannan lokaci. So bari mu ɗan yi wani bayani ko wani jan hankali a harkar P2P, ko mu ce shawari. Saboda akwai abubuwa da suke faruwa wanda yake in baka kula da su ba, musamman ga wanda yake newcomer ko kuma sabon shiga cikin harkar. Yauwa, wanda in sha Allah in dai ka kiyaye wannan dokokin, za a samu mafita. Da farko dai gaskiya shine idan za ka yi harkar P2P, ya kasance cewa kana da mobile app wanda yake idan ka yi transaction, idan saya za ka yi ko kuma sayarwa za ka yi, za ka fi samun, zan iya cewa transaction ɗinka ya zama successful ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda akwai time da ake specifying wanda yake zama idan lokacin ya wuce zai iya wucewa gaskiya. Sannan kuma ya zama cewa wayarka sanda za ka yi akwai caji. Sai kuma issue na network, wannan dai mun san wani lokacin zai iya ɗaukewa, amma ya kasance inda kake akwai network mai kyau wanda yake shi ma zai iya taimaka ma. Then kuma in za ka saya, in dai saya za ka yi ko sayarwar ma, ya kasance da USDT ya kamata ka yi amfani. Yauwa, USDT ya zama shine abun da za ka iya amfani da shi. Although dai gaskiya ana iya amfani da, ga USDT nan. Akwai BTC, Bitcoin kenan. Ga su Binance, ga su Ethereum, ga su Nigerian Naira. Duka ana P2P da su. So amma dai gaskiya wanda yafi commendable shine na USDT ɗin. Anytime za ka yi, ya zama cewa da USDT za ka yi amfani. Saboda shi ka ga stable coin ne wanda yake kuma ba za ka samu wani matsala ba wajen a ƙara maka. Saboda idan ka yi amfani da coins ko other crypto, gaskiya za a iya sayar maka a price ɗin da ba lalle ka fahimta ba. Sai bayan an sayar ma ka ga yayi tsada, ko kuma ka sayar yayi araha, sai bayan ka sayar ka ga araha ka sayar da shi. Yauwa. Wannan dai su ne shawarin. Na farko dai shine abun da na ce, mobile app. Ya zama cewa bankin da za ka yi amfani da shi kana da mobile app ɗin shi a wayarka. Idan an turo maka za ka duba. In kuma kai za ka tura shi ma ka yi through nan saboda ya fi. Sai kuma caji kada ka fara waya kuma ya zama cewa babu wani abu nan. Wannan kenan. Sai a ɓangaren saya. Bari mu fara da ɓangaren sayarwa. Yanzu misali idan za ka sayar, abun da za ka yi kenan, da farko za ka taɓa ɓangaren sell. Gashi nan ko? Yauwa. So akwai abun da ake sawa filter. Although dai a videos ɗin da suka gabata na baya duk an yi bayanin wannan abubuwan. Za ka cike filter ɗinka, misali a ce ta 20,000 zan sayar, misali zan yi. Sai in cike misali 20,000 ko? Yauwa. Ya zama bank transfer. Saboda nan gun ma mutum ya kula gaskiya. Yauwa. Nan gurin saboda akan samu matsala idan ka saka all ɗin nan, gaskiya akan samu matsala. Za ka ga wajen payment method ɗinka zai iya baka matsala. Ina ga dai mun fi recommending a yi amfani da na bank transfer ɗin. Idan ka bar shi a bank transfer sai ka yi saving ɗin shi haka. Yauwa. To za ka ga ya fito maka a haka. Ga masu sayarwa nan. Waƴannan da kuke gani, kun ga gashi nan sun ce za su saya ne, masu saya ne nan. So amma gaskiya akwai hatsari a nan gurin, musamman ga wanda yake sabon shiga. Kar ka ga an sa maka wannan price ɗin, ka ga wannan ya sa 1,139. Ga wannan ya sa shi ma haka. Ga wannan ya sa haka shi ma haka. To gaskiya mostly irin wannan, yanzu idan ka duba wannan ka ga number of trade ɗin shi guda takwas ne kawai. Wannan haka. To yawanci gaskiya 'yan damfara ne. Yauwa. Scammers ne gaskiya. Yauwa. Kar ka ma gwada, saboda yanzu da zan ba dan bidiyon kar yayi tsayi ba da na gwada mun gani. In taɓa nan gurin zan sayar, ka ga yadda za mu yi da shi. Yawanci masu sawa price ɗin nan, ka san dai nawa dala take, ya kamata kai ma ka kimanta. To ya kamata sai in duba wanne ne yake na kurkusa wanda ya kama daidai da hankali yadda ya kamata, ko ba haka ba? Ka ga wannan 494. Yauwa, yana so zai saya daga 494. Ga mai 494 shi ma da wannan. Saboda haka zan iya sayarwa wannan, kamar misali ga wannan ɗin nan. Tunda although dai shi ma trade ɗin shi ba shi da yawa. Ga.
wannan mai seven trade, amma wannan duk ba wani damuwa bane, zan yi mishi ɗin. Misali, ga wannan, ka ga trade ɗin shi. Idan ka fuskanta wannan trade ɗin shi, number of trade ɗin shi suna da yawa. To kaga zan iya sayar mishi, sai in taɓa haka, sell kenan ko? Yauwa. To gashi nan zan cike abun nan ɗina. Although dai gaskiya da farko sai na dawo da USDT ɗina, kuma ka ga ma already ban ma kawo ta nan gurin ba. Ban kawo ta, shine ya sa ma gurin ba zai bani daman abun nan ba. Saboda ban kawo USDT ɗin ba gaskiya. So sai na je na turo ta daga spot wallet ɗina ta zo nan. So a nan dai yadda za ka yi ka sai. Saboda haka abun dai da ni main abun da nake so in ba mu ja hankalinmu a nan gurin shine ka kula da nan gurin. Kada ka taɓa wa waƴannan masu manyan kuɗaɗen. Kar su ruɗe ka. Ka tafi na normal wanda za ka samu wanda yake ya kama hankalinka irin waƴannan. Yauwa, sai ka zaɓa a ciki sai ka sayar musu. Wannan shine. Idan kuma saya za ka yi kamar dai yadda aka yi na sayarwar, shi ma akwai sharuɗansa gaskiya. Yauwa. Sharuɗansa shine tunda buy ne wannan, ga wannan 495 10,000 ko in zan saya misali. A gashi nan na sa, zan iya sa amount ɗin da zan saya. Misali zan sayi kamar na 10,000 misali, tunda ya ce minimum ɗinsa 10,000 ne, sai in danna buy. Yauwa. So a nan gurin idan na zan zaɓi payment method ɗin, transfer the fund kenan ko? Yauwa, ga payment ɗin shi, ga account ɗin shi na wannan duk bayanin sun gabata bidiyo na baya, kawai ina revising ɗinsu ne. So idan na kwafa zan je in biya, zan biya a cikin account ɗina misali wanda yake direct, dama already ina da kuɗin, zan tafi account in biya wannan kuɗin misali. Let's say bari in gwada da First Bank ɗina sai in saya. So tunda na taho nan zan yi abun nan. Okay. Transfer. Yauwa. Gashi nan. To Azan Bank. Kuda. 10,000 ba. Yauwa. Ayi haƙuri, bidiyon ya so ya yi tsayi gaskiya.
Kaya Salisu.
To kaga na yi, idan na yi shi sai, idan na yi sai in sa mishi haka transfer next nan gurin, saboda nan gurin shine yake da muhimmanci. Abin da nake so in fahimtar da mu kenan. Sai in sa transfer next ɗin nan. Don ko na yi transfer, idan ban zo na danna transfer next ɗin nan ba, to akwai matsala. Shi kenan. Na yi transfer next, ina jiran shi, shi kuma zai sako mun. To da ka yi haka ba shi da damar da zai iya guje maka da wani abu haka na wannan abubuwan da ka saya. Saboda haka idan ka yi wannan abun ya kamata ka tabbatar ka yi. Kuma idan har ya samu kuka samu matsala da shi, ka ga nan ga gurin lambar wayar shi duka dai nan gurin. Nan za ku iya chatting da shi a nan gurin. A nan gurin za ku iya chatting da shi. Nan gurin nan. Nan kuma za ka iya kiran wayarsa duka a nan gurin. Idan ma bai sake maka ba, za ka iya appealing a nan gurin through a bank a abun nan ɗinsu. Ka ga a nan gurin duk za ka ba su statement ɗin abin da ya faru idan har bai sake maka ba. Wannan duk shine hanyar da ake bi a abun nan ɗin shi. Babu yadda za a yi ya samu ya maka wani abu na rashin gaskiya. So waɗannan abubuwan da dama dai, amma bari mu bar wannan ya zama haka in ya so. A gaba a sake ƙarin wani bayanin. Allah ya sa mu dace. Wannan ina jiran shi ya sake mun, kuma da ya sake mun Allah ya yarda shi kenan. Abu ya riga da ya abun.